Bismillahirrahmanirrahim. Razani kashi na huɗu. Saman wani dogon tsauni ne ta tsinci kanta, ƙafafunta kuma ta fara takawa zuwa ƙarshen tsaunin. A razane ta yo baya, hantar cikinta kuma na kaɗawa, sakamakon hango ƙasar ramin wasu kuma manya-manyan kadoji na shawagi. Sunanta ne ta ji a ƙasa-ƙasa ana kira. Cikin firgitacciyar murya aka ci gaba kuma da kiran sunan nata. Gifta wani baƙin abu ta gani ya wuce ƙafarta kuma da ta ji an jawo zuwa ƙasan ramin ce. Ta sanya ta ƙwala wata irin mahaukaciyar ƙara tare da sanya hannunta ta riƙe wani dutse da ke ƙarshen tsaunin. Dutsen da ta riƙe ne ya hana ta ida faɗawa ƙasan ramin. Ihu take amma babu mai cetanta sai kukan kadojin nan da suke jiran ta faɗo su samu nama. Hannunta da ke riƙe ne da dutsen ta ji ana kuma ƙoƙarin ɓamɓarewa. Da saurinta ta kalli wanda kuma ke ƙoƙarin wullota. Ganinta sai da ya kuma ya ɗauke na wucin gadi. Wata zufar wahala ce ta wanke mata illahirin jikinta. Da wata mata mara hanci mai mummunar siffa idanunta suka hasko mata. Illahirin jikinta gashi ne, idanunta ɗaya zol a tsakiyar goshi. Ba ta da hanci domin kuma gurin shafa yake. Ga wangamemen baki mai ɗauke da haƙora masu matuƙar tsini. Ihu Zi ta ci gaba da yi domin yau ta sadakar ita da rayuwa kuma sun yi bankwana. Tun tsirewa da dariya matar ta yi tare da nuna Zi Baby da dogon yatsanta mai ɗauke da kuma wata muguwar akaifa mai kama da kuma tsinin mashi. Ki shiga kin shiga komar mu, ke da fita kuma sai a lahira. Kin yi kuskuren shirya wannan wasan, yanzu za ni dace hannun naki ki faɗa ki zama kuma abincin kadojin can. Ta rufe bakinta ta wuce ta warce hannun Zi ɗin. Kururuwa take gani ta yi ta yi ƙasar ramin. Tunda ta faɗa bata san me ke faruwa ba sai da ta ji saukar wani abu mai matuƙar zafi akan fuskarta. A firgice ta tashi tana waige-waige. Abin mamaki, ba wurin kadojin nan ta tsinci kanta ba. A wani kasurgumin daji ne mai matuƙar duhuwa ta tsinci kanta. Miƙewa ta da ƙyar saboda illahirin jikinta ciwo yake mata. Hancinta ta shafo jin kuma wani abu mai lema yana zubowa. Ba ƙaramar kaɗuwa ta yi ba ganin jini yana fita a hancin nata. Nausawa ta yi cikin jejin neman kuma hanyar fita. Ji ta kamar ana tafiya a bayanta. Da sauri ta juyo amma wayan bata ga komai ba. Ci gaba da tafiyar ta ta jin kuma an mangari ƙeyarta har sai da ta yi tagal-tagal za ta kife ƙasa. A razana ta juyo, fararen halittun da ta gani ne a tsaye a sama sun buɗe bakunansu suna mata dariya. Ba ka ganin komai cikin jikinsu sai wani farin abu mai kama da kuma likafani. Gashin kansu ya rufe fuskar tasu. A guje ta nufi wata hanya da bata da tabbacin inda za ta ɓulle da ita kuma. Gudu take iyakar ƙarfinta, da ta juyo kuma sai ta ga sun kusa cin mata. Gudu take yi na ceton rayuwarta, ƙafafunta kuwa duk taka ƙayoyi ta taka ƙayoyi sun ji mata ciwo, jini ne da ke ta fita. Wani wawan birki ne ta ja ganin wani irin wawa keken rami a gabanta, amma ina, kafin ta ida daidaituwa kuma ta ji an wullata cikin ramin. A firgice ta farka daga baccin tare kuma da ƙwala ihun da ya sanya Hajiya da Alhaji shigowa ɗakin a matuƙar firgice. Hajiya ta kama ta ta ci kwikwiye ta mai ci gaba kuma ita kuma ta ci gaba da darzar kuka. "Ziɗina, me ya same ki haka? Duba hancinki da ƙafafunki duk jini ya ɓata su." Ya ƙarasa magana a matuƙar firgice. Ba Hajiya ba, har Zi sai da ta kaɗu daga ganin mafarkin da ta yi yana kuma shirin zama gaskiya. Gashi jini a zahiri. Bayan Hajiya ta gyara mata raunukan suke kuma tambaya ta me ya faru. Nan ta kwashe kaf abin da ya faru ta sanar da su. Tumbin Alhaji sai da ya ba da wani irin sauti ƙu jan abin da ke faruwa domin bai manta da kuma azabar da ya sha ba. Murya Hajiya ta dawo da shi daga tunanin da yake yi. "Alhaji, ya kamata fa mu tashi tsaye. Wannan al'amarin fa yana neman kera tunaninmu. Ya kamata mu tashi mu nemi kuma magani tun wuri, mu kai ta gurin malaman musulunci waɗanda kuma suka halasta, ba wai wurin bokaye ba. Gobe za mu je gurin malamin amini na Alhaji Mudan." Hajiya na jin ya ambaci Alhaji Mudan ta san wurin bokan malam za su. "Ni kam Alhaji da ka yi haƙuri na kai ta gurin malamai. Ni sai in ga kamar gurin bokayen nan mu dai mu ɗan dai mu daina zuwa dai kawai. Wurin bokan za mu in kin kuma isa ki hana ni." Ya yi da magana a zazzafe. "Allah ya ba da haƙuri, Allah kuma ya huci zuciyarka." Tun da sanyin safiya Alhaji Mudan ya iso suka kuma ɗauki hanya gurin bokan. Yau ni labuda sorry. Yau ni Labuda na shiga uku.
Yanzu Afra ki same ni ki tsinka man mari, sannan kuma ki ce ba ke bace. Ranar da ƙyar suka samu inda Labuda ɗin ta bar su suka rintsa. Cikin bacci Affan ɗin ya ji ana kuma jan ƙafafun shi, a firgice ya farka. Babu kowa, ga Afra kuma gefen shi tana ta shan baccinta hankali kwance. Da ƙarfin gaske aka jawo shi ya faɗo ƙasa tim. Kafin ya wartsake aka ci gaba da jan shi ba tare da ya ga mai jan nashi ba. Domin wayan babu kowa, amma kuma jan shi ake yi yana buguwa da kayan da ke cikin falon. Ihu yake kurmawa ko za a samu wanda kuma zai jiyo shi, amma shiru. Sai da aka yi nasarar fidda shi tsakar gidan aka wurgar da shi gefe. Goshin shi ya bugu yake kuma yake luliyawa. Daga bayan shi kuma ya ji wata murya ta yara na cewa, "Gashi nan na fiddo maki uwata." Daga ɗayan ɓangaren kuma aka amsa da, "Yauwa ɗiyata, godiya gare ki. Fara haɗa mashi jini da majina kamun mu bayyana." Ji kake tas ta tas tas ana ta wanke Affan ɗin da wasu tagwayen maruka ta ko ta ina. Kuka yake, fuska ta haɗe da yawu da majina, ga azabar zafin mari kuma. Ihu yake iyakar ƙarfin shi ba tare da neman taimakon ubangijin shi ba. Dakatawa aka yi daga marin nasa. Cikin mummunar siffa ta bayyana, jini na fita daga idanunta. Bai kamata ka yi sanyi ba tun yanzu, domin bala'i da kuɗinka ka siyo shi. Mun ga wurin zama kuma mu da ku mutuka raba. Azaba kuma jikinku yanzun nan ya fara gani. Wannan somin taɓi ne. Ta fashe da wata irin dariya tare da zama wani haske. Hasken ya shige jikin kuma Affan. Wata kuwaye tare da zubewa ƙasa ya sandare. Cikin bacci ne Sabe ya ji ana doka ƙofar shi tamkar za a karya ta. A firgice ta yi ma ya yi ma adda ya nufi ƙofar. A firgice ya yayi addarsa ya nufi ƙofar. "Uban wa yake buga mani ƙofa da tsohon daren nan?" "Uwarka ce, ka buɗe ka gani." "Kai, wannan ai muryar tsohuwan nan ce da na ce ma mai aiki ta zage ni. Kada dai kada kurin kada kuma da gaske ɗin dai kora ta zata. Ai ko yanzu za ni buɗe in bibbige maki ƙafafu in huce haushin korata ɗin nan da zaki yi." Ƙofar ya buɗe. Tsaye bisa iska ya ganta tana shawagi. Ƙyalƙyala dariya ta tare da banka shi cikin ɗaki, ƙofar ta rufe. "Sannu gantalalle, har ni zaka kira 'yar wanke-wanke? Yau za ni gwada maka yadda ake wanke abu. Sai na kuma wanke wannan fuskar taka da maruka sai kuma ta yi tas." "Wayyo ni Sabi'u, inna mai ya ki yi haƙuri. Wallahi ban san ke mai ya bace ba. Ki yi mana afuwa don Allah." Tas ta ɗauke shi da wani irin mari sai da ganin shi ya ɗauke na wucin gadi. "Ni kake kira maiya? Yau za ni gwada maka aikin mayu. Yanzun nan za ni sa wuƙa kuma in farka cikinka in yi badago da 'yan cikin da 'yan hanjinka." "Wayyo na shiga uku na lalace, ki yi mani rai kada ki kashe ni. Ni daga yau ma na bar aikin gadin, ƙauye za ni koma." "In ka kuskura ka bar gidan nan sai na bi ka har ƙauyen na kashe ka. Hukuncinka, maza tashi yau sai ka ƙirga mani adadin ganyayyakin da ke jikin shukokin gidan nan. In ka kuskura kuma ka ɓata a lissafi, jikinka sai ya gaya maka." "Na yarda, wallahi na yarda." Ficewa ya ita kuma ta bi ta jikin bango ta fice. Ganin haka ya ƙara firgita sabon. Haka ya riƙa ƙirga ɗaya da ya kuskure kuma za ta kashe shi da mari. Luba lura ya yi da ta ɓace, a guje kuma ya shige ɗaki tare da mai da ƙyaure ya rufe. Safiya na yi Afra ta nemi Affan sama ko ƙasa ta rasa. Inna Labuka hankalinta ya tashi matuƙa. Suna fitowa wajen gidan ne suka iske Affan kwance a ƙasa. Da gudu suka ƙarasa inda yake. Ruwa Afra ta ɗebo tare da kuma shafa ma Affan ɗin a fuska. Doguwar ajiyar zuciya ya ja tare da buɗe idanun shi. Kama shi suka yi ya koma suka koma da shi ɗaki suna ta mashi ya jiki. Abin da ya faru ya sanar da su nan Inna Labu ɗin ta fara masifa, ita fa ta gaji. Su shirya a je gurin boka ɗan Sara. Ɗan Sara. Inna Labu ta hana su sanar da iyayen nasu don ta san in suka ji hanawa za su yi. Ta san su da tsauri, ba su da wasa. Sun gama shiryawa suka nufi suka fito suka yi masa ban kwana. Ƙofar shi suka gani a ƙargami, mamaki suke na miye ma samu sabon bai fito ba har yanzu. Jin Inna Labu ya sa Sabo ƙin fitowa, yana faɗar shi fa ba zai fito Inna Labu ɗin ta cinye shi ba. Nan ya kwashe abin da ya faru jiya ya sanar masu, sun yi matuƙar mamakin jin abin da Sabo ɗin ya faɗa. A shari'a ta hau zunduma ma Sabo ɗin tana in suka kuma dawo suka tasa sai ta sa an kore shi ɗin, ita zai kira mai yama. Sabo na jin Afra ta ja mota sun bar gidan ya fito yana rarraba idanu.
Wai Mudan, har yanzu ba mu iso ba? Cewar Alhaji yana kallon Mudan. Kai fa daɗi na da kai gajen haƙuri. Saura kaɗan ne mu isa, ka san akwai tazara a wurin. A yau ƙarshen matsalar ku ta zo. Ya zo, za ku iske ƙara kukanku. Ya ƙarasa magana yana mai ƙara nausawa a cikin jejin. Su Zibeb kau ana bayan mota wurin mai zaman banza sai rarraba ido take yi. Mota ya tsaida suka fito. Wuri ne mai yalwar bishiyoyi ga kuma duhuwa da ta zagaye gurin. Sun yi tafiya mai nisa suka isa gurin wani kogon dutse, tsaye suka yi tare da kuma ja da baya. Ƙofar ce ta buɗe kanta, suna shiga ta rufe. Tsawar da aka daka masu ce ta sanya Zibebi maƙalƙale mahaifinta, jikinta sai karkarwa yake. Sannan ku da zuwa taɓaɓɓu, taɓaɓɓu waɗanda kuma suka kwashe kayansu daga rahmar Ubangiji. Alhaji sai da hantar cikin nashi ta kaɗa sa'in da kuma ya arba da boka ɗan Sara. Ku koma da ku koma ku shigo ta baya baya ku yi mani kuma kun yi mani ku koma ku shigo ta baya baya kun mun tsaye aka. A hanzarce suka yi yadda kuma boka ɗin ya buƙata. Alhaji ya buɗe baki da yin ya fara bayani, ɗan Sara ya tari numfashin shi. Ba sai kun mun bayani ba. Na san abin da ya kawo ku. Ya ƙarshe maganar yana mai mai da duban shi ga Zibebi. Tuntsirewa ya da wata mahaukaciyar dariya. Kin takalo maku masifa. Yaro yaro ne. Da kin san bala'in da ke bibiyar ki, da kin kwammace kiɗa da karatu. Ki fara wasa gashi yanzu kuma kin fara wasa gashi reshi ya juye da mujiya. Ke ce mujiyar mai rabon wahala. Ku amshi wannan, duk rintsi kada ku kuskura ku rabu da su. In kuka sake kuma suka bar jikinsu, ba shakka kuna cikin gagarumin bala'i. Ya ƙarashe maganar tare da miƙo masu wasu kuma zobuna guda biyu masu siffar ƙoƙon kan ƙwarangwal. Jiki na ciri Alhaji ya amsa ya ba Zi ta kuma sanya ɗaya, shi ma ya zura ɗayan. Kada ku kuma kuskura ta tsautsayi ya sa ku rabu da waɗannan zobunan. Ku rabu da su kuma kada ku sake ku rabu da su ko da na daƙiƙa ɗaya ne. In kuka kuskura kuwa kuka bari suka suɓuce maku, kome ya biyo baya to kuka da kanku. Jiki na kyarma Alhaji yake tambayar me za a ba da. Ku ɗaga buzun can ku ajiye kuɗin, maza ku ɓace min da gani. Da gudu gudu suka fito daga gurin. Mudan ka ce ka yi mana wayo mana, kana da wannan bokan ka bar mu muna ta garari cikin wani hali, shi yasa komai ka sa a gaba kamar yankan wuƙa. Amini na, ai ni bani da wani haufi tun da ina da ɗan Sara. Shi ya sanya ka ganni ba mai shige mani a gaba, ina yin kuma yadda nake so. Ni ma ka ɗaura ni hanya mana, ɗoɗar daga yau ni ma ka ɗora ni hanya kuma na bi layi. Tafawa suka yi tare da dariyar shaƙiyanci, Mudan kuma ya ce Allah mutumi na. Muna suna isowa inda suka aje motar ta suka shige tare da bata wuta. Tafe suke hira kuma hankalinsu a kwance. Kururuwar Zi ce ta sanya Alhaji Mudan ta taka birki ba shiri. Waje suka yo su duka ba shiri, Alhaji ya kamo Zi ɗin yana tambayar ta lahiya. Kiɗimewar da ta yi ne ta kasa furta ko da kalma ɗaya ce face kuma kukan da take yi. Jinin da suka gani ne yana tsiyaya a hannun Zi ɗin ya tada masu hankali. Me ya same ki? Me ya kawo wannan jinin kuma yake zuba a haka tamkar an buɗe famfo? Da ƙyar suka samu ta kuma buɗe bakinta ta fara musu bayani. Muna cikin tafiya na ji kamar an tsunkule ni a hannu da hannun da ke da zoben nan. Ɗago hannun da zan yi na ji an kafa mani haƙora a yatsan da zoben yake, ana kuma ƙoƙarin gutsire man shi. Jiki na ciri Alhaji ya furta, to kin ga abin da ya miki ciwon? Ya ji maki ciwon? Ban ga komai ba, cizon kaɗai na ji an mani. Ku zo mu ƙarasa cikin gari sai mu wuce asibiti. Cewar Mudan ɗin ya juyo da nufin shiga mota. Mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarci zuciyoyinsu lokacin da suka ga wurin wayan ba mota ba dalilinta. Mudan, duba mani mana ko idona ne ke man gizo? Ba wani gizo ne ba, da gaske ne babu motar a inda muka aje ta. Gaba suka ƙara amma babu mota, ɓat ta ɓace. Alhaji, aiki na gaban ku. Kaga wannan aiki naku akwai haɗari. Gashi yanzu sun ɗauke mana mota, sai dai kuma mu ƙarasa a gida ƙasa. Wannan sai mun ƙara sabon shiri, akwai babban aiki a gabanmu. Mudan ya ida magana tare da yin gaba. Sun ci tafiya har sun gaji. Wayyo Daddy, ka taimaka ka goya ni, ba ni iya tafiya. Haƙuri zaki shalele, ni ma in za ni samu mai goya nin nan so nake yi. Ƙara ƙara dai haƙuri mu isa ko bakin hanya ne. Da ƙyar suka iso bakin hanya, duk abin hawan da suka tsaida ba bai tsayawa, bai ma nuna alama ya ma gansu.
Abin da ba su sani ba kau shine duk abin hawan da zai wuce bai ganin su. Hanya kaɗai yake gani, ba kowa a gurin. To suna tafiya cikin daɗin rai ne har suka fara da na sanin fitowa. Tun tana tafiya da takalminta har ta cire su, domin dama irin masu tsinin nan ne. Abaya ce a jikinta tun gyalen na saman kanta. Abaya ce jikinta tun gyalen na saman kanta har kuma ya dawo ga hannu, ga kanta ya sha ƙarin gashi. Da azabar tafiya ta yawa kuma sakin takalmin da gyalen ma duk ta yi suka zube a ƙasa. Da ƙafar su suka iso gidansu. Jin motsi cikin falo ne yasa Hajiya fitowa cikin hanzari har tana tuntuɓe. Salati ta hauyi ganin Alhaji da Zainabinta kwance ƙasa warwas suna numfashi da ƙyar. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.